Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Cutarwa kashi na 11.
Yaya Na'ima, ni fa tun da aka tafi da mamana ban sake ganin ta ba. Da Allah idan kin san inda take ki kai ni. Na gaji. Wallahi Idris duka na yake. Du jikina ciwo yake. Kashe ni zai yi. Ta rungume Ummi ta dinga rarrashinta. Ta ce ki yi haƙuri Ummi. Ba ma san an yi miki aure ba. Mama ce ta aika ƙanin mijina yake gaya min. Allah yana sane da ke Ummi. Bari in je gida in kawo miki abubuwan da na kawo miki. Sai na kawo miki tabarma da labule a kafa a ɗakin. Tabarma ki dinga kwana a kai. Ummi ta yi mata godiya, ta ba ta abinci, ta aika ƙananta suka siyo mata magani. Aka kafa labule, ta shimfiɗa tabarma, sai ɗakin ya yi kyan gani. Yaya Na'ima, idan Allah ya sare miki ki saya min wando. Nawa ya ƙarasa lalacewa ba zai saku ba. Ummi, me yasa ba za ki dinga zuwa wurin mama kina gaya mata ba? Ya za a kirayi da wando guda ɗaya, abin da aƙalla a rana aka so ka canza biyu? Ummi ta yi shiru tana wasa da yatsun hannunta. Yanzu ma dan ta ƙure mata ne ta nemi alfarman Na'ima, dan Idris ya ƙarasa wandon nata har ma inda ta kama ta ƙulle shi. Ta ji daɗin zuwan Na'ima, ta ba ta abubuwa da yawa har da kuɗi. Sai bayan la'asar ta tafi, kuma Allah ya taimake ta Idris bai dawo a lokacin ba. Duk yadda Ummi ta so ta yi wa Na'ima bayanin halin da take ciki, kasawa ta yi. Ta ji abin ya mata girman ta faɗa, da haka ta yi shiru da bakinta. Ta samu ta saya mata wando guda huɗu har da ribon. Duk inda Idris ya haɗu da abokansa suka yi masa kirarin ango da tambayar shi yaushe za su zo cin girkin amarya, sai ya hau masifa yana ba su labarin halin da Ummi ke ciki, na mummunan ciwon sanyi da yadda take bugawa da ƙazanta tare da ƙorafin ragowa ce aka haɗa shi da ita. Sai ta masa dariya suna ce masa angon ɗaɗɗoya, tare da tabbatar masa idan bai yi da gaske ba sai ya kwashi ciwon. Sai dai ko sun tambaye shi dalilin fasa aurensa da Hindu, sai ya ɓoye musu gaskiyar zancen. Har yanzu kuma bai rabu da Hindun ba, yana lallaɓa su haɗu a wani gurin na daban, duk da tarin kashedin da mahaifinta ya mata akan Idris. Na'ima kuwa a ranar za ta koma gidanta, suka haɗu da Magaji a hanya, suka gaisa, ta ce yaya Magaji, ashe aure aka yi wa Ummi babu labari. Hashim ya ce ke dai bari Na'ima, abin ne ya zo babu shiri, ni kaina ban san da zancen ba sai ana gobe ɗaurin aure. Na'ima ta gyaɗa kai ta ce amma dai ka yi haƙuri da abin da zan ce, wallahi ku dinga gaya kakarku da ɗan uwanku gaskiya. Ya za a katse wa Ummi karatu, kuma a haɗa ta aure da wanda baya ƙaunarta? Dama ita ba bi ta kanta za a yi ba, a ji ko tana so ko ba ta so. Gaba ɗaya a firgice take a cikin gidan nan. Jikinta duk shaida duka. Ya koro ta daga ɗaki. Ɗakin da na tada ita babu ko ƙofa balle taga. Babu abin zama. Baya ba ta abinci. Wace irin rayuwa ce haka? A gidanku bata huta ba, an aurar da ita ta buɗe sabon babi na ƙalubale. Sai yaushe ne za ta huta kenan? Me yasa iya ta tsani Ummi ne? Kamar ba a cikin jikokinta take ba. Hashim ya numfasa cike da damuwa da takaici, ya ce biyayya da iyayenmu suke yi wa iya, ta samo asali ne daga wasiyar mahaifinmu na lallai su yi mata biyayya. Bayan haka ban san dalilin da yasa bayan biyayya suke rufe idanunsa akan gaskiya ba, su kasa nuna mata hanyar da ta dace. Na yi iyayi na akan auren nan, sai dai sun fi ƙarfi na. Ni dama ba wani shiri muke ba, saboda ba ni da kuɗi. Idris kuma sunan mahaifinta ne da shi. Ƙiyayya Ummi kuma dama ba ta son mahaifiyar Ummi, saboda kawu Magaji yana matuƙar santa. Har wasu lokutan baya iya ɓoye son da yake mata. Bugu da ƙari, baban Ummi ba shi da komai, bai mutu ya bar komai ba. Duk da haka dai, ban san dalilin da ya sa ta tsananta ƙiyayyarta akan Ummi ba. Zan ci gaba da yi wa Idris nasiha, duk da ba jin shawara yake ba. Zan kuma biya ta gidan yanzu in ga halin da take ciki. Jiki a sanye Na'ima ta ce ya kamata kam, Ummi tana buƙatar kulawa. Har ga Allah ina jin tausayinta sosai da sosai. Don Allah ya Magaji ka dinga zagaya ta. Kar ki damu, insha Allah ba zai gagara ba. Ina godiya sosai da gudunmuwa da kike ba wa Ummi. Ba komai yaya Magaji, Ummi ƙanwata ce. Ba zan manta karamcin iyayenta a gare ni ba, da yadda suke girmama iyayena. Haka ne, ki gaida gida da mai gidan. Suka yi sallama kowa ya tafi. Kasa wucewa gida Magaji ya wuce gidan Idris ɗin da bai taɓa zuwa ba. Sallama ya tsaya a waje, Ummi ta leƙo, tana ganin sa ta yi murmushi ta ce la yaya Magaji, shigo, baka zo ba sai yau. Ya kalle ta, Duk da tana da duhu, amma ga da mari na a gefen idanta. Ta yi gaba ta ce masa ya shigo, ya ce a'a, ba na abin zama na zauna a nan. Ta shiga ta ɗauko masa tabarma, ta shimfiɗa masa, ta ce yaya, yaya Na'ima ta zo fa. Ya ce haba, wallahi, duk ta sai min kayayyaki ta bani, ita ta bani tabarman nan ma. Masha Allah, Allah ya saka mata da alkhairi. Amin. Ya ɗan dube ta ce ummi, ba wata matsala dai ko? Komai lafiya? Da jinjina masa kai ta ce eh. Na san ko biki faɗa ba dai akwai matsala ummi. Amma dan Allah ki kwantar da hankalinki. Komai zai wuce insha Allah. Yaushe zai wuce yaya? Gobe ko jibi? Da ya magana idan tana tara hawaye. Lokaci ne ummi, zai zama tarihi. Da na idanuwanta suka fara zubar da hawayen. Ki dake ummi, ki ƙarfafi zuciyarki. Na san a cikin matsala kike, ki yi haƙuri, ki share hawayenki. Zai zama murmushi wata rana. Goge hawayen tai, sai dai tana gogewa suna zubowa. A haka Idris ya banko ƙofa babu ko sallama. Yadda ummi ta zabura kawai ya isa ya baka tausayi. Ko kallon su bebe ya shige, ya buɗe ɗakin da yake kwana ya shiga. Hashim ya tashi ya bi bayansa. Ummi ta karkaɗe tabarma ta ɗauko tsintsiyar da Na'ima ta bata, ta yi shara. Hayaniyar Hashim ta dinga ji shi da Idris. Hashim yana cewa ka ji tsoron Allah wallahi. Idan ka ci gaba da biyo iya, wallahi Allah ba zai bar ku ba. Kuna ta azabtar da mareniyar Allah ba gaira ba dalili? An azabtar da ita ɗin, ni na ce a aura min ita? Ko na ce ina son ta ne? Kai me hana aura maka ita? An bani saura ƙazama mummuna? Wallahi ba zan zauna da ita ba, sai dai ta gudu da ƙafarta. Amma fa ita ma ba cewa tai tana son ka ba. Haɗin iya ne. Ita ta yi haƙuri, kai me zai hana ka haƙurin? Idris ya ce, ba zan yi haƙurin ba, ka fita daga harkata, ko kai ma na karta maka rashin mutunci. Haka suka yi baran-baran. Hashim ya fito, Ummi tana ce masa ya gaida gida. Kawai ya jinjina mata kai ya tafi. Yana fita Idris ya dira mata da duka da zagi da cin mutunci kamar yadda ya saba. Yana ikirarin ƙararsa ta kai wurin magaji. Maƙwabciyarsa da ta kasance dattijuwa, yau dai ta kasa jure ihun Ummi. Ta shigo ka mata ɗauki, ta dinga ba shi haƙuri, amma ya yi mursisi ya ce ta fita ta bar masa gida. Ganin Idris ɗin bai yi kalan mutunci ba, ya sa ta fita ta bar gidan tana tausaya Ummi. Tun daga rana ya ƙara tsananta azabtarwar da yake mata. Gashi ya tila mata wankinsa ya ce ta yi masa. Idan ta bai fita ba ya kama ta ya zane ta, banda zagi da cin mutunci. Abinci kuwa ko tumatir bai taɓa kawowa ba, sai dai ta aika wa iya. Wata ran ta bata, wata ran ta ce bata da shi. Ƙarshe sai da iya ta yi mata faɗa, wai ba za ta iya rufa Idris asiri ba. Ta san dai ba wata cikakkiyar sana'a ce da shi ba. Ranar da ya kawo su ci, idan ba shi da shi ta dinga haƙuri. Dattijuwar matan nan ta fuskanci halin da Ummi take ciki, ta ɗauki ragama ciyar da ita. Idan ta ce Ummi ta gudu ta je gida ta kai ƙara abin da yake mata, sai Ummi ta ce ko ta je dawo da ita za a yi. Da ya kalli Ummi ya tana a yanayin da ya same ta, sai ya ƙara ƙaimi wurin cutar da ita, haɗi da zaluntarta. Idan aka zo ana sallama da shi abokansa, sai ta jiyo suna kiransa da angon ɗoɗaɗɗiya. Ba ta kawo komai a ranta ba, sai ranar da ta jiyo suna tambayarsa ina amaryarsa ɗoɗaɗɗiya, ya ce musu kar su sake haɗa shi da wannan jakar yarinya. Duk da ƙarancin shekarun Ummi a lokacin ta fuskanci asiri ya tona mata a wurin abokansa. Hakan ya sa ta yi kuka har kanta ya mata ciwo. A haka a wannan bakar azaba ta yi wata guda cir a gidansa. Don tana tsoronsa har ta fara dakewa da duk abin da zai mata ya mata. Yau ta tashi da wani irin zazzaɓi mai zafin gaske, wanda baya rasa nasaba da dukan ruwa da kuma zazzaɓin sauro da yake cizonta a wannan ɗakin. Ga gudawa da take zuga ba ƙaƙƙautawa, jikinta duk yayi weak. Bankaɗe labule ya tare da ita kwance, ya watsa mata kayansa ya ce ta wanke masa. Ta yi shiru bata motsa ba, ya daka mata tsawa ta ce yaya ba ni da lafiya. Ina ruwana? Da Allah fito. Ta janyo jikinta ta kwaso kayan ta fito. Ya fita sayan omo. Ta kwanta akan kayan tana jin ɗumin rana da ke ratsa ta, wanda ya sa zazzaɓin ya ƙara rufe ta. Azabar zafin dukan da ya mata da ƙafarsa ya sa ta tashi da sauri tana riƙe hannunta. Bacci na ce ki? Ta yi shiru tana sunkuya da kai. Wani irin yawu ya haɗe yana ƙare wa Ummi kallo. Duba ƙafata nan tata, fatata tana da ɗaukar ido. A wurin ya yi yunƙurin sake afka mata, sai dai bata sauya zani ba, duk da ta samu sassauci na ciwo, saboda yanzu sau biyu take sauya wando a rana, kamar yadda Na'ima ta gaya mata. Amma duk da haka tana wannan ƙarin mara daɗi. Duk da jikinta baya wari yanzu, saboda ta samu sabulun wanka.
Zira masa ido kawai tai saboda a galabaice take da ciwo. Wata mummuna ashariya ya mata yana zubar da yawu, ya ɗago ta ya dinga kifa mata mari. Kuka ma baya iya fita saboda azaba da masifar Idris da yake abu kamar dabba ba ɗan adam ba. Ya dinga tsine mata albarka da ita da iyayenta don har iya sai da ya zaga. Ƙarshe ma ya danƙara mata saki a wurin. Ƙafarta ko takalmi babu, ta gyara suturar jikinta ta fice daga gidan a haka. Ta tafi gida hannunta ɗaya kamar ba a jikinta yake ba saboda taka ta da ya a hannun. Iya da ke iza wuta ta miƙe tana faɗin, ke lafiya? Kan Ummi ta magana jiri ya ɗebe ta ta faɗi ƙasa. Da sauri iya ta ƙarasa kanta ta ce, ke menene wai?
Iya zan mutu, iya Idris zai kashe ni. Don Allah karki mai da ni. Ya ce ya sake ni.
Ta yi magana cikin gunjin kuka. Ta taɓa jikin Ummi ta ji zafi, ga fuskarta da shaidin yatsun Idris kwance a fuska har idonta ya yi taruwar jini.
Lallaɓa ki tashi ki shiga ɗaki ki zauna, daga yin aure ba a kashe shi ba. Bari dai ya zo mu ji me kika yi masa.
Iya ta tashi ta fita. Kuka Ummi ta riƙa yi tana jin dama ta mutu ta huta. Idan aka mai da ita gidan Idris ta san sai ya kashe ta. Da kyar Hashim ya nemo Idris, aka nemo babansu domin jin me yake faruwa. Sai dai daga mugun kallon da yake yi wa Ummi, ka san babu Allah a ransa. Ba zato babu tsammani sai ga kawu Yahaya ya dira a gidan, kuma bai tsaya ko ina ba sai sashin iya. Sai dai babu walwala ko fara'a a tare da shi, suka gaisa da iya, da ɗan uwansa, da sa Hashim. Sannan ya kalli iya ya ce, iya, dan me za a aurar da Ummi ba tare da na sani ba? Sai shekaran jiya magaji yake gaya min.
Saboda kai ne ubanta? Uban wa ma ya ganka balle ya gaya maka? Tangarɗa aka samu da wanda zai aura, na saka aka yi da ita, don a rufa juna asiri.
Ummi da baccin wahala ya ɗauke ta kama a mafarki ta ji muryar kawu Yahaya. Ta miƙa hannu ta ce, kawu. Cikin azama ya nufe ta yana faɗin, na'am mamana.
Don Allah ka kai ni wurin mama. Idan na koma gidan Idris kashe ni zai.
Ganin tana ƙoƙarin tashi ta kasa ya sa ya ɗago ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya faɗa a razane. Fuskar Ummi ya gani a kumbura sintim, ga hannunta ɗaya da ya kumbura ba ta iya ko motsa shi.
Me ya faru haka? Duka na yake kawo. Don Allah kar ka bani a nan, wallahi mutuwa zan yi. Idan baka san inda mamana take ba ko gidan marayu ne ka kai ni, ko idan akwai makaranta almajirai ka kai ni. Zan mutu wallahi.
Ta yi magana tana wani irin gigitaccen kuka.
Kar ku ce mini shi ya mata wannan dukan. Iya ta ce, ka ga Yahaya, ba fa abin tashin hankali ba ne, abin da muke shirin sasantawa kenan. Kai me take yi maka ne?
Cikin fitsarar rashin kunya ce, haba iya, kin san ni ba santa nake yi ba.
Yarinyar da take saura ce? Ai kin san komai aka liƙa min ita. Ga sanyi ya kashe ta, ban da wari da ɗoyi babu abin da take. An liƙa min na kwashi masifa, gaskiya ni ba zan iya ba. Jikinta kamar an buɗe masai. Ni ma ba iya zama zan yi da ita ba.
Gaba ɗaya suka yi tsit, babu wanda zaci fitowar wannan magana daga bakinsa. Baƙin ciki da takaici ya rufe Hashim. Madalla, ka iya rubutu aiko? Ya jinjina kai. Kawu Yahaya ya ciro takarda da biro ya ce, sakar min yata. Iya ta fara, a'a Yahaya,
ai dauɗa gora ciki ka shata.
Ba wata dauɗa gora iya, kuma menene ya samu Ummi laifinki ne? Kina me sanyi ya mata wannan mugun kamun? Da dauɗa gora ciki ka shata, shi ya kasa rufa mata asiri ya nema mata magani, ya tona mata asiri haka? Shi me ya hana ya sha dauɗa goran? Laifin waye idan ba naki ba? Ya saki Ummi da ita zan tafi. Abin da ya kansa yayi wa.
‘Yar shekara 13 aure wata ɗaya ya rabu? Insha Allahu ba za ta wulaƙanta ba. Na yi imani da Allah Balarabe ba zai bari iyalin su wulaƙanta bayan ba mu ba.
Ya yi magana ƙasan zuciyarsa yana jinjina girman hukuncin da ya yanke, dan ya san da badakala idan ya je gidansa da Ummi.
Iya ta ce, a'a Yahaya, kar mu yi haka da kai. Wannan abu ne na cikin gida da ya kamata a sasanta shi. Wannan ai sai asirinmu ya toni duniya ta zage mu. Iya zagi na nawa kuma? Kalli jikin yarinyar nan fa. Baiwa ubansa ce ita? A gabanki a gaban ubansa yake aibata ta yake cewa baya son ta, baya ƙaunata. Wallahi dole ya sake ta. Zan je da Ummi ta ci gaba da karatunta. Gaskiya ban lamunta bai haya. Ba za ka ɓata zumunci da abin da aka ƙulla don ƙarfafa zumunci ba.
Hashim da bai yi niyyar sanya baki ba sai da ya ga abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ya ce iya wani zumunci kuma banda wanda aka ɓata.
Rufe min baki don ubanka, ai duk kai ne munafikin da ka kunno kowace wuta. Ban yadda a tafi da Ummi ko ina ba, ko auren ya mutu muna nan a bar min ita.
Yahaya ya kalli Iya ido cikin ido ya ce, wallahi idan kika hana ni tafiya da Ummi, zan ɗebo Idris hukumar kare haƙƙin ɗan adam su bi mata haƙƙinta. Kuma idan suka tashi har da ke ba za su bari ba, da duk mutanen gidan nan. Na farko kun tilasta ta kuma mata auren dole a ƙananan shekaru, ga duka da cin mutunci, sannan ga ɓata mata suna ta hanyar yaɗa larurar da take fama da ita a cikin mutane. Wanda duk ya zo kunne na, tun ma kafin na zo nan na samu labari. Kuma Mariya ma za ta iya shiga cikin lamarin nan. Ƙwace mata ya babu dalili da kika yi. Dan dai su ma ba su san ‘yancinsu ba ne. Da sun haɗa ki da hukuma da sai kin ba su ‘yarsu. Saminu ya ce, a'a yaya Yahaya, ba za a yi haka ba. Cike ya riƙe cewa Iya ta ce, Yahaya ni za ka kai ƙara hukuma ka saka a rufe ni? Ba ƙarar ki zan kai ba, ƙarar wannan sakaran zan kai. Idan kuma na kai ƙararsa, su hukumar zurfafa bincike za su. Ina gaya miki abin da hakan zai iya haifarwa ne. Kai kuma ɗauki takarda da biro ka sakar min ya. Ko daƙiƙancin naka bai bari ka iya rubutu ba. Cikin kumbura baki ya ɗauki takarda da biro na rubuta wa Ummi saki biyu. Kawu Yahaya ya karɓa, ya kalli Ummi ya ce, tashi in taya ki haɗo kayanki mu tafi. Magaji ya ce, bari na taya ta. A hankali ta ce, ai kayana suna can gidan, sai kuma kayana da ke ɗakin itace. Kawu Yahaya da kansa ya tashi ya je ɗakin itacen ya ɗauko biba ɗin kayan Ummi. Amma sai ya ga tsummo kara ne kawai, da haka ya ce ba za su tafi da su ba. Iya ta dinga hararar Ummi, amma Ummi ta yi kamar bata gani ba. Magaji ya kawo kayan Ummi. Jama'ar gida suka taru suna kallon Ummi za ta tafi birni, Kanon Dabo, gidan Kawu Yahaya. Wasu na tausaya mata, wasu kuma na mata murna. Yahaya, Iya ta kira sunansa. Ya amsa, ta ce, kai min alƙawarin ba za ka kai Ummi wurin Mariya ba. Don idan hakan ta faru, abin da zai biyo baya ba zai mana daɗi ba. Abu ɗaya na sani, na ɗauki Ummi tsakani da Allah don inganta rayuwarta. Ni ban san ina mahaifiyarta take ba, amma akwai lokacin da lallai dole ne a nemi dangin mahaifiyar Ummi ta gansu, don babu inda shari'a ta ce a yanke alaƙa tsakanin uwa da ɗanta, ko da kuwa kafura ce. Abin da yake tsakaninki da mahaifiyarta daban, kuma bai kamata ya shafi Ummi ba. Iya ta yi muƙus, don ba ta son yi wa kanta sagegeduwa dan abin duniya da yake ba ta ya daina. Sosai Kawu Yahaya yi wa ‘yan uwansa tatas akan abubuwan da suka faru akan Ummi. Kasancewar shi ne babba suna girmama shi, duk da kaf ɗinsa sun riga shi yin aure, dan su ba karatun boko suka yi ba, wasunsu ma shekara 19 suka yi aure, amma suna girmama shi sosai, musamman dan yana da abin duniya. Magaji ne ya riƙo Ummi, sai layi take saboda yunwa da kuma rashin lafiya. Ya ce, Ummi shikenan sai tafiya, in Allah ya yarda wahala ta ƙare, sai jin daɗi da kwanciyar hankali. Ki kula da kanki, ki karatu da kyau. Ummi ta ce, to yaya, kai ne ka gaya kawo halin da nake ciki ko? Eh Ummi, aron waya na samu na kira shi. Idan ba haka ba ban da wata mafita da zan taimaka miki. Ummi ta yi ajiyar zuciya ta ce, Allah ya sa kar iya taimaka faɗa. Dan Allah idan ka ga yaya Na'ima ta zo, ka gaya mata bana nan. Ba zan iya zuwa yi wa mama sallama ba. Jikina ba ƙwari, ba zan so ta ganna a haka ba. To shi kenan, insha Allah. To za ka dinga zuwa kanan muna gaisawa? Ya murmushi ce, zan dinga zuwa. Ai ke ma za ki dinga zuwa muna gaisawa ko? Ta yi saurin girgiza masa kai ta ce, in Allah ya dani da gagarawa har abada, ba zan sake zuwa ba. Dan Allah idan ka samu labarin inda mama take ka gaya mini. Sake ya ji jikinsa ya yi sanyi, yana kallon Ummi jin abin da ta faɗa. Sai dai bai kamata ya ga laifinta ba. An azabtar da ita azabtarwa mai muni, don ta faɗa kan ba ta yi laifi ba. Kawu Yahaya ya tsaya suna magana da Kawu Iliyasu da Sagir, wanda yanzu suka zo suka riski za su tafi. Kawai Idris ya tsinci kansa da dawowa don ya tabbatar da gaske tafiya za a yi da Ummu ko kuwa ba gaske ba ne. Hannun Hashim ya gani cikin na Ummi ya riƙo ta sun tsaya suna magana. Wani zazzafan abu mai raɗaɗin gaske kamar sukar kibiya ya soki ƙirjinsa. Ya taɓe baki tare da jan tsaki. Hashim suka ƙarasa gaban motar. Ummi ta shiga ta zauna tana kallon Hashim da ƙofar gidan da nan ne tushenta. Amma azabar cikinsa ko zamanin bayi sai haka. Yaran gidan har da mata da makwabta sun yi dandazo suna ta kallon tafiyar Ummi. Kawu Yahaya suka gama magana, ya shiga ya kunna motar. Ummi ta sauke idanunta masu kama da na mage a cikin na Idris. Idanun da suka kumbura saboda duka, ɗaya ya yi taruwar jini a cikinsa. Wani irin kallo take masa mai kama da naka saurari dawowata, za ka girbe abin da ka shuka. Hanyar Kano suka kama, suna tafa Kawu Yahaya yana wa Ummi nasiha tare da rarrashinta.
Ya kalle ta ce, idan mun je, kar ki kuskura ki gaya wani kin taɓa aure. Kin ji ko? Ummi ta jinjina masa kai alamar to. Suna tafa tana amai. Kasancewar baya son su yi dare a hanya, ya sa ya tsaya ya saya mata ruwan gishiri da siga da kuma maganin zazzaɓi. Suka ci gaba da tafiya. Ya tambaye ta ko za ta ci wani abin ne, duk da yunwa da take ji cikinta babu daɗi. Da haka ta ce masa ba ta buƙatar cin komai. Tsayawa ya saya mata kankana ya ce ta sha. Kaɗan ta ci take shingiɗa, tana tuna wulaƙanci da cin zarafin da Idris ya mata, da yadda ya tona mata asiri a gaban mutane.
Wai, wai, Allah ya yi aure da mara kwabo. Bana dai Allah ya tsame Ummi daga wannan masifa. Sai dai abin tambayar a nan shine, shin ta tsira daga tsangwama da cin mutunci? Ko ko dai gudun gara za a yi a faɗa gidan zago? Kar ku manta shi kanshi kawu yana ɗarɗarɗin kai ta gidansa. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.